الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan tunatarwa ce zuwa ga 'yan uwa musulmi, musamman samari wanda har yanzu ƙwaƙwalwa tana iya ɗauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin farkon samari, Annabi Ibrahim, wanda Allah yake cewa: "Inna Ibrahim kana umma." Annabi Ibrahim shi kaɗai al'umma ne gaba ɗaya. Kuma Allah ya ce: "Sami'ina fatan yazkuruhum", na ji wani samari yana ambaton gumaka da cewa ba cancanta a bauta musu ba. Yuqalu lahu Ibrahim, sunan shi Ibrahim, fatan ne. Kuma Allah ya ce ga Ashabul Kahfi: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Lalle su samari ne suka yi imani da Ubangiji, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu shirya. Abin tambaya a nan shine, malamai suna cewa ini baƙonka ne, idan ya zo ka yi alkhairi, ka yi ayyukan alkhairi, ka yi karatu, zai tafi da yabonka. Idan kuma ka zamna ba ka yi kyaukyawan aiki ba, to kuma zai tahi da aibanta ka cewa baka gyara ba. Ini baƙonka ne. Kwanaki suna wucewa, lokuta suna ƙarewa, kullum muna kusanta zuwa kabari. Me muka gabata suwa na alkhairi mu same shi a wajen Allah? Muna tambaya da sha'aninmu na duniya, amma ba mu tambaya da aljannan Allah subhanahu wa ta'ala, gidan ni'ima sil'a ghaliya. Mutum bai son yin hasara, in ka bashi salbai bai yarda shi karɓa ko dala 2 ne, amma addini ba ruwan shi ko oho. Wuni ya wuce bai karanta Alkur'ani ba. Ini ne abin da ke ciki shine je da salula ko kuma da talabijin. Lokaci yana karewa. Ka tambaye shi, a cikin sati bai karanta Alkur'ani ba, a cikin wata ɗaya bai karanta Alkur'ani ba. Abin da ke gama shi da Alkur'ani sai ya zo wurin sallah. Wannan, ɗan uwa na musulunci da imani, ba karaman hasara ba ce. Abin da muka gabatar na aiki na alkhairi shi muke samu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa: "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah." Abin da muka gabatar wa kawunan mu na alkhairi za mu samu shi a wajen Allah. Kada ka ce karatu yana da wuya. Za mu tambaya ga 'yan uwa musulmi, wani aikin duniya ne wanda bai da wuya? Mai kasuwanci tun da aka haife shi har ya girma yana kasuwanci ba kuɗi kuma bai fasa ba. Mai noman gona yana noma duk shekara bai samu hatsi kuma bai fasa ba. Mai aikin ƙarfi kullum yana dako kuma bai fasa ba, kuma kuɗin ba su taru ba. To karatu ma ka ci gaba da biɗa, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka ba da ƙoƙarinka. In ka zamo gwani a wajen karatu Alkur'ani, kana tare da mala'iku kiraman barara. In kuma kana karantawa kana shan wahala, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da lada biyu, ga ladan karatu, ga ladan wahala. Don haka mu yi ƙoƙari mu yunƙura, mu zamo inin mu za mu je wani masallaci mu ɗauki wani darasi na addini, ko kuma inda muke zama akwai wanda ya fi mu dama ya ƙara mu. Lokuta suna wucewa, muna hasarar lokuta masu yawa. Ba wani abu mai tsada a cikin rayuwa kamar lokaci. Lokaci yana biyowa yana wucewa ba tare da mun gabatar da aikin alkhairi ba. Dan uwa na musulunci da imani, kasancewa lalle ne abin da gabata suwa na kyakkyawan aiki za ka same shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.